نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. بعد, السلام عليكم ورحمة الله. يومنا شاء ga watan al-Muharram, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1448, wanda ya daidai da 26 ga watan 6 shekara ta 2026. Ci gaba da yin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Anbiya'i. Mun tsaya daidai aya ta 18, za mu tashi kan aya ta 19, inda Allah mai girma da ɗaukaka ya ce: walahu man fis samawati wal ard wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi wa la yastahsirun. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce: walahu man fis samawati wal ard, duk wanda yake cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai kayan Allah ne. Muna ganewa ko? Na Allah ne gaba ɗaya, Allah yake da mulkin shi. Ma'ana a nan wurin Allah subhanahu wataala yana so ya gaya mana cewa mulkin sammai bakwai da ƙasai bakwai da ma abin da ke tsakaninsu, duk da Allah bai faɗi a nan ba, da ya faɗa wasu wurare, to na Allah ne subhanahu wataala. Dukkan su gaba ɗaya bayan Allah ne, dukkan su mallaka Allah ne. Cikinsu babu wani wanda yake da mulki ko yake da wani kaso na mulki ko kuma yake kamawa a yi mulkin. Allah shi kare yake mulkin shi, ba wanda ke kama ma Allah. Muna ganewa ko? Kuma babu wanda yake yin ceto ya tsamo mutum daga wahala sai da izinin Allah subhanahu wataala. Haka kawai ya ce bari ya yi gaman kanshi ba tare da izinin Allah ba. Wala yashfa'una illa liman irtada, sai ga wanda Allah subhanahu wataala yarda. To tunda Allah subhanahu wataala komi da komi nashi ne, mallaka shi ne, komi bayin shi ne, kuma baya da abokin tarayya a ciki. To ina mushrikai makiya Allah suka samu waɗansu alloli waɗanda suka riƙe su matsayin alloli kamar Allah? Ina suka samu wannan? Alhali babu wanda yake da irin wannan siffa ta Allah. Ya aka yi kuma aka sanya ma Allah subhanahu wata'ala ɗa? Alhali komi da komi na Allah ne subhanahu wata'ala, mallaka shi ne. To da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce subhanallahi, ko kuma wa man indahu. Allah ta'ala ya ce kuma wanda ke wurin Allah subhanahu wata'ala, ma'ana daga cikin mala'iku waɗanda suke wurin Allah, la yastakbiruna an ibadatihi, ba sa girman kai daga bauta ba Allah subhanahu wata'ala. Mala'iku ba su jin kansu cewa su sun wuce su bauta ma Allah, wa sunan ba su girman kai. Allah ya ce lan yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillahi walal mala'ikatul muqarrabun. Haka ma mala'iku muqarrabai ba su kyama su zamanto bayan Allah. To da haka Allah ta'ala nan ya ce wa man indahu, wanda ke wurin Allah, la yastakbiruna an ibadatihi, ba sa girman kai daga bautan Allah, saboda Allah tsarkakakken mahalicci ne, Allah sarki ne mai girma, shine wanda dukkan wuyoyin bayi gaba ɗaya suka duka mashi. Shine duk wani abu da kake tunanin mai wahala ne, to mai sauƙi ne wurin Allah subhanahu wataala. Shine wanda mala'iku ma ga sunan Allah na cewa man indahu la yastakbiruna an ibadati, su ma sun duka gaban Allah. Wani wuri Allah ya ce innal ladhina inda rabbika la yastakbiruna an ibadati, wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce lalle waɗanda suke wurin Allah mai girma da ɗaukaka ba su girman kan bauta ma Allah, ba su yin girman kai su ce su sun wuce su bauta ma Allah, kamar yadda ɗan adam yake, ko ba haka ba? Sai ka iske ɗan adam, shi yasa Allah ya ce fa inistakbaru falladhina inda rabbika yusabbihuna lahu bil-laili wan-nahari wa hum la yas'amun. Idan mutane suka girman kai suka ƙi su bauta ma Allah, to waɗanda ke wurin Allah subhanahu wataala suna ma Allah tasbihi dare da rana, kuma ba su yankewa, ba su gajiya. To kaga mutane, ana samun mutane masu yawa su ki bauta ma Allah subhanahu wataala. To su mala'iku kaf ɗinsu, Allah ya ce la yastakbiruna an ibadati, ba su yin girman kai daga bautan Allah subhanahu wataala, daga duka ma Allah. Bauta Allah shine da abin da Allah ya saka kai, kai da abin da Allah ya hana ka, ka bari. To mala'iku haka suke, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba su saba ma Allah umarnin da ya ba su, a sa'an nan kuma ba su saba ma Allah subhanahu wata'ala abin da ya hana su, abin da Allah ya sa suke aikatawa. Kaji da haka nan ma Allah ya tabbatar da wannan cewa la yastakbiruna an ibadati, ba su girman kai daga bauta Allah. Wala yastahsirun, kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ma'ana ba su ƙosawa, ba su gajiya su ce kai sun gaji. Muna ganewa? Su yanke su ce sun bari. Kamar da ka samun ɗan adam yana yi ya bari, yi da washi ke ga ɗan adam taɓa kiɗi da ba karatu, ko ba haka ba? To mala'iku ba su ƙosawa, ba su yankewa, saboda tsananin kwaɗin su bauta ma Allah, saboda cikakkiyar soyayya da ke gare su da Allah subhanahu wataala. Suna matuƙar son Allah, sun fi sa Allah ta'ala da komi. Shi yasa suke dagewa su yi ta bautan Allah subhanahu wataala. Babu wani abu da za su samu. Kasan ɗan adam da yawa cikin mutane sukan bauta ma Allah saboda wata manufa. Babban manufa shine ka bauta ma Allah don girman Allah. To wani ba don girman Allah yake ba, don ya samu kuɗi, ko don ya samu makami, ko don wata buƙatar shi ta biya. Da zaran ya samu ɗaya daga cikin manufofin shi, to shikenan ya bar ibada. Kai ta ganin sahun gaban masallaci ne, in wani wa'azi ne, kai ta ganin shi gaba gaba, shi ke ƙoƙarin naɗa tabarmi a shingida su, shi ke ƙoƙarin raban shayi, shi ke, amma manufar shi daban. Ba wai da wanda yake nan nake ba, misali ne na ba da, kawai misali ne, ba da wani nake ba. Muna ganewa ku? To da zaran buka Allah ne ya faɗa, wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf fa in asabahu khairun itma'anna bih. Cikin mutane akwai wanda yake bauta ma Allah baki baki, idan alheri ya same sai ya natsu. Wa yana asabatu fitna inqalaba ala wajhi khasira ad-dunya wal akhirah. To haka da adam, ba wai kowa da kowa ba, ana samu cikin mutane akwai masu wannan manufan. Allah ya kiyaye. Amma su mala'iku babu ranar yankewa daga ibada saboda sun samu wani abu, saboda wani gurinsu ya cika. Amma mu yan adam akwai da yawa daga cikin waɗanda suke dagewa, manufarsu da Allah ne, da haka kowaya ko daɗi za su dage su yi ta bautan Allah. Akwai kuma wasu daga cikinmu waɗanda manufarsu abin duniya ne kawai, da zaran ya samu shi kenan ba za ka ƙara ganin su ba. Yadda suke sakan ma fuska suna walwala da kai, to da abin ya samu shi kenan ba sani ba sabo da kai da su. Kana tunkar su ce mine ne wanda wancan lokacin da ake taba bata kan nema suna wasa da dariya da kai, amma da zarar abu ya samu shi kenan sai suna ma fuska, ana ɗarme ma fuska, ba amma ba murmushi ba walwala ga fuskar su. Kuma shi kenan sun yi ban kwana da irin wannan ibadar da suke tukuru. Kenan wata casba shi wadda ba rabuwa da ita yadda wata jallabiya shi ko guda biyu ko guda uku wadda su ya riki, saboda su ne kayan Allah, duk sai yadda su ba kara ganin shi da su. Yanzu sai shaddodi, sai manyan kaya.
Saboda mi buƙata ta riga ta biya. Allah ya kiyaye. To Allah ta'ala ya ba da labari game da mala'iku cewa ba su yankewa, ba su gajiya, ba su kosa saboda tsananin kwaɗayin su bauta ma Allah, saboda wato tsananin yadda suke son Allah subhanahu wataala, kuma saboda ƙarfin jikinsu. Kadi ba ga a ce tun da aka yi mala'ika ibada kawai yake ba ya tsayawa, dare ba dare ba rana. Ya kake kasan jikin shi akwai kwari, kuma ba a ci ba a sha. Su azumi suke yi, su azuminsu na har abada ne, ba ranar shan ruwa, kullum cikin azumi suke, kuma kullum cikin ibada ake. Ya kake gani? Bari haka zan kima Allah subhanahu wataala wani kuri da wani gwandagi. Ibada da kake ta dan lokaci ka yanke ka ta neman duniya ka. To ga waɗanda suke bauta Allah subhanahu wataala ba su bari. Ibada kenan kullum subhanallahi suke bari, subhanallahi, subhanallahi, subhanallahi. Tun ba a yi ka ba, tun ba a yi iyayenka ba, tun ba a yi kakanninka ba, tun ba a yi dan adam ba, su aikin kenan subhanallahi, subhanallahi. Yau shekara nawa kenan? Tun ba a yi annabi Adam ba. Su kenan sai suna wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, muna tsarkake ka ya Allah kuma muna maka tasbih. Haka suka ce tun ba a halicci annabi Adam ba, aikin kenan, kuma har zawa yanzu ba a bari ba. Ba wai in an yi a tsaya a huta a jiya, aikin kenan. Wasu ayyuka akwai masu yin su kuma su waɗannan aikin su kenan tasbihi. Yusabbihuna al-laila wan nahara, Allah ta'ala ce suna tasbihi da daddare, suna tasbihi da rana, la yafturun, ba su gajiya. Mana sun dukkufa a cikin bauta Allah subhanahu wataala, sun yi nisa a wurin bauta ma Allah subhanahu wataala ta hanyar tasbihi cikin lokutan su gaba ɗaya. Ba su da lokaci na hutawa, kuma ba su da wani lokaci wanda za a cewa ya wofinta ya kaɗaita daga tasbihi, babu shi. Sa'annan kuma ga su da yawa, ga su da ɗimbin yawa, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin wani hadisi cewa atsati sama'u haqqa laha an ta'itta. Manzo Allah ya ce sama tana ƙara za ta tsage, kuma ya dace da ita saboda mala'iku sun cika da ita dam, tana ƙara tana raƙaƙaƙaƙa kamar ta tsage, saboda babu wani wuri da zaka aza 'yan yatsunka guda huɗu face mala'ika ya yi sujada wurin yana gode ma Allah yana tasbihi, cike take. To da haka kenan ba su da lokacin hutawa. Wannan yana bayyana mana girman Allah subhanahu wata'ala da kuma ɗaukakan ikon Allah subhanahu wata'ala da kuma cikakken ilimin Allah subhanahu wata'ala da cikakken hikima Allah subhanahu wata'ala. Abinda zai matsa ma ya tilasta ma dole ka tashi ka bauta ma Allah subhanahu wata'ala, kuma ka san cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah ta'ala. Duk wanda bai bauta ma Allah ba ya taɓi, yayi asara. Kuma ita ibada Allah kada yake ma ita. Duk girmanka to ba za ka karkatar da ibada ga wani Allah ba. Duk girmanka baka kai girman mala'iku ba ai. Girma na halitta, girma na ƙarfi, girma na zati baka kai su ba. Amma wa suke bauta ma? Allah suke bauta ma. Kai dan me zaka je kana bauta ma gunki, kana bauta ma rana, ko kana bauta ma wuta, ko kana bauta ma icce ko dutse? Akan me? Alhali kai ba kowa ba ne. Su ma da suke manya ba su yi kyaman su bauta ma Allah ba, balle kai dan micici dan ƙararrami wanda ba komi ba ne. Kuma kai ibadan nan cikin sauƙi aka maka ita, ba cewa aka yi ka durmi yadda lokutan ka gaba ɗaya cikin ibada ba. Ce ma aka yi kada ran kada han taɓa kiɗi taɓa neman duniya ka ba, taɓa karatu taɓa neman duniya, ba taɓa kiɗi ba. Nan wani kiɗi abin da aka saka kenan, ka taɓa ibada kuma ka ka nemi duniya. Kari wa kan kai sallah asuba sai ka wajen awa 4 ku zuwa 5 ma sannan ka sake wata sallah. Kana ina? Kana can kana a caɓa, kana can kana a daidaita, ko kana can kana lebaranci, ko kana can ka buɗe ɗan kes ɗinka kana saida katin salula, ko kana nan kana tallar shayi, Ko kana can kana gyaran moto ko gyaran mota, ko kana walda, ko kana wani aiki daga cikin ayyuka waɗanda suke na neman halaliya ne, ko kana can kana gyaran famfo, ko kana gyaran wuta, haka ɗaya daga cikin, ko kuma ka buɗe wani makeken shagonka, sanyi na zubo maka, ana ta zuba ma kuɗi, ana ta hada-hada, ko kuma a direba ne kai, Maraɗi Kano, Maraɗi Jibiya, Maraɗi da Magaran, Maraɗi ya mai, aikin kenan. Ka gani? Kaga an zo maka da ibada cikin sauƙi. Ba za ka yi sallah ba fa in ka tashi daga nan har sai ka je da Magaran, har ma ka samu ta cikin layi, sai ma ka huta, sa'an nan azahar ta yi, sa'an nan ka yi ibada wadda take dole a kanka, sai wadda ka sa kanka ka yi ta yi, saboda ka sa kanka ana neman lada wurin Allah subhanahu wataala. Kai ma sai kai ta tasbihi dare da rana, kai ta zikirin Allah subhanahu wataala da salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran ibadodi, ko wata sadaka, ko ziyarar mara lafiya, ko sadar da zumunci, ko abin da ya kama da wannan. Amma ba haka ba, ibadar da take dole a kanka, to daga sallah asuba kuma sai azhar, bayan azhar kuma kaga sai kayi awa 2 ko 3, sannan kai la'asar. Bayan la'asar nan ma sai kayi awa 3, sannan kai magariba. Bayan magariba sai kayi awa 1 da wani abu kai isha'i. Ko kuma Allah subhanahu wataala ya ce maka in dare yayi, waja'alna nawmakum subata. Mala'iku ba su bacci, ba su hutawa. Kai duka an kawo masu sauƙi, amma duk da haka nan ba za ka dage ka bauta ma Allah subhanahu wataala ba. Duk saukin da Allah ya kawo ma, Allah ya kiyaye. To bayan Allah subhanahu wataala ya yabi mala'iku cewa ga irin yadda suke bauta ma Allah subhanahu wataala, sai Allah ya ce amittakhadhu alihatan min al-ardi hum yunshirun. Allah ta'ala ya ce koko su waɗannan mushrikai sun riƙe waɗansu alloli ne daga cikin ƙasa, hum yunshirun, su ne waɗanda za su tada mutane bayan mutuwarsu. Ma'ana waɗannan gumaka nasu suna iya rayar da matattu, suna iya tada matattu daga makwantansu, suna iyawa ko ba su iyawa? Ba su iyawa. Wasu nan ba su busa masa rai ba, ya za a su tada su bayan mutuwa? Ba su iyawa. Ma'ana bayan Allah subhanahu wataala ya bayyana wato cikan ikon shi da girman shi da kuma ainihi cikar dukawar duk wani halitta ga Allah, walahu man fis samawati wal ard. To sai Allah ta'ala ya dawo yana kin yarda da mushrikai akan abin da suke aikatawa na riƙe ainihi waɗansu alloli koma bayan Allah, cewa waɗannan alloli da suka ɗauka a matsayin allolinsu ne, alhali gumaka ne, to suna cikin matuƙar gajiyawa, ba su iya komi, ba su da ikon komi. Allah ya ce hum yunshirun, suna iya tada mutane. Ma'ana Allah ta'ala yana so ya ce ba su da ikon tada mutane da tara mutane bayan mutuwarsu. Wanda yake da ikon tara mutane, yake da ikon tada mutane bayan mutuwa shine wa? Allah subhanahu wata'ala. Kamar yadda Allah ya faɗa a farko farkon suratul Furqan, wattakhadhu min dunihi aliha, sun riƙe waɗansu alloli koma bayan Allah, la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Allah ya ce su waɗannan gumaka da suka riƙe a matsayin alloli koma bayan Allah ba su iya halitta komi. Allah ya ce kai su ne ma ake halitta. Wala yamlikuna li anfusihim darran wala naf'a. Allah ya ce kuma ba su mallakan amfani ga kansu ko kuma cuta. Wala yamlikuna mautan, kuma ba su mallaki mutuwa ba. Ma'ana ba su iya kashe kowa, mulkin mutuwa ba ga hannunsu yake ba. Wala hayatan, haka ma ba su mallaki rayuwa ba. Wala nushura, kuma ba su mallaki tada matattu bayan mutuwarsu ba. Kaji waɗannan gajiyayyu ne, ba su iya komi kenan. Duk wanda ke so a ce mai Allah ne shi, to sai ya mallaki waɗannan abubuwa. In ya mallake su, to shi kenan ya zama Allah. Ka san kawai ba zai mallaka ba ko har tashin alkiyama. Wata aya Allah ce wattakhadhu min dunillahi alihatan la'allahum yunsarun. Allah ya ce mushrikai sun riƙe waɗansu gumaka a matsayin alloli, wai suna tsammanin za su taimake su in sun shiga wahala, in sun shiga damuwa, In sun shiga matsuwa, Allah ya ce la yastati'una nasrahum, ba su iya taimakon su. Wa hum lahum jundun muhdarun. Allah ya ce kuma su suna da runduna wadda aka halarto masu, saboda haka ba su iya yin komi. To don haka mushriki wanda yake bauta ma abin halitta, abin halittar da bai amfani bai cutarwa, ya bar tsarkake ibada ga Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala wanda yake da wato cika duka gaba ɗaya, shi Allah cikakke ne gaba ɗayan shi, al'amari gaba ɗaya ga hannun Allah yake, duka duk lamari gaba ɗaya, da ƙarami da babba, haka amfani da cuta duka ga hannun Allah subhanahu wataala yake. To duk mushrikin da yaje yana bauta ma wanda bai mallaki waɗannan abubuwa ba, wannan yana daga cikin rashin taufiƙin da bawa ya samu a rayuwar shi, ma'ana bai samu datarwa Allah subhanahu wataala da shari'a Allah ba. Kuma wannan yana daga cikin rashin rabo. Rashin babban rabo shine a same ka mushriki, kana bauta ma gunki, kana bauta ma wani Allah, kana ɗaukan dangin ibada kana karkata ta ga wani Allah subhanahu wataala. Wannan rashin rabo ne, sannan kuma cikakken jahilci ne, domin babu abin da ya dace da wannan duniyan. Duniyan nan ba za ta gyaru ba sai dai ta gyaru akan Allah guda kawai. Haka ne ko? Yawwa. Kamar yadda ba za a iya samar da ita ba sai da Allah guda ɗaya. Ba alloli suka samar da duniyan nan ba, Allah ya samar da ita. To kuma babu abin da zai gyara ta sai dai a tsaya a bauta mawa Allah shi kaɗai, wanda shi ya samar da ita. Allah ya samu dace. To shi yasa Allah ta'ala ma ya ci gaba da cewa law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Da dai a cikin sammai da kasai ya kasance akwai waɗansu alloli banda Allah, banda Allah mahalicci, kuma akwai waɗansu alloli waɗanda su ma suna da ƙarfi irin ƙarfin Allah. La fasadata, da sammai da kasai sun lalace, su da kansu lalacewa za su, rushewa za su, duk wanda ke cikinsu ma lalacewa za su. Ko ba haka ba? Yanzu duniyar nan tamu, sararin duniyar da muke ciki, jagorancin da muke, da mutum guda ke tafiya da mu, da kowa ya ji daɗi. Ko ba haka ba? Amma yayin da shugabanni da sarakuna ke akwai, ya ka gani? Yawa, sai wahala ake ta sha. Saboda rikici ake ta yi, rigima ake ta yi, wannan bai yarda da wannan ba, wannan bai yarda da wannan ba, haka ake ta tafiya. Shi yasa ake shan wahala. Amma da mutum guda ke tafiya da mu, da shi kenan, abin da ya ce a yi shi za a yi, kuma ba mai jayayya. Ta kake gani? Ba wanda zai ɗauki makami ya ce yaƙe shi, ba wanda zai koma wani wuri, wani daji, yana taran mutane, yana ƙwace musu kuɗi, duk babu, ko yana ƙwace masa rayuwa, ko yana cin mutuncinsu. To amma yayin da abin ya zamanto haka, to kaga ai yadda muke rayuwa ko? To Allah ta'ala ya ce da dai a ce cikin sama da ƙasa akwai wasu alloli kamar Allah, shi banda Allah kuma akwai su ma, to da sama da ƙasa sun lalace. Bayanin wannan, duniyar sama da duniyar ƙasa da muke gani gaba ɗayansu sun tabbata a cikin mafi kyawun yanayi, ko ba haka ba? Tun da muke bauta ganin wata tangarɗa ta faru sama ba. Tsarin su kullum yadda yake haka yake. Ya ba mu taɓa ganin rana ta ƙi hitawa ba, ba mu taɓa ganin rana ta hito daga arewa ta yi gusun ba, ko an taɓa yi? Ba mu taɓa gani ba. Ba mu taɓa ganin ta hito daga yamma ta yi gabas ba. Sai dai tun da aka tashi kowa ne yake ganin ta. Wata ma tun da aka tashi ba taɓa ganin shi ya hito nan ba, ranar diba shi a kalle ya gabas, a'a, sai dai a kalli yamma, kuma ba a taɓa samun matsala ba. Ba in kuka gaba ku gan shi ba, ba wai ya sake wani wuri ba ne, yana nan, mai idon wara ne bai gan shi ba, yana nan. To irin wannan tsari da ba samu tangarda ba, samu matsala a cikin shi ba, kuma ba samu kiyawa ba. Lokacin da Allah ya saba yin ruwa yake ruwan shi, babu wanda ya ce bai yarda ba.
Lokacin da Allah subhanahu wataala ya so ya zo da sanyi zai zo da shi, ko ya zo da zahi zai zo da shi, ko ya tado iska, duk abin da Allah ya ga dama ba mai kiyama shi. Kuma babu wanda yake tsaya yana jayayya ce bai yarda ba, ko ba haka ba? Ga Turai ce yanzu ana sheƙa masa zahi, ba yadda za su yi, sai dai kallo, sai dai a yi ta ɗimi, a yi ta magana cewa an ga zahin da an daɗe ba ga irin shi ba. Iyakan magana kenan, ba wanda zai hanawa. Abinda Allah ya so ya cikin su shi zai. Kuma yasa wuta ta yi rauni, wanda zahin ya yi ƙarfi, wutar da za ta sanyaya ma mutane rayuwa ita ma ta yi rauni. Ikon Allah, da Allah ya gwada masa sarautar shi. To haka Allah yake, abinda Allah ya ga dama haka za yi, babu wanda ya sa. In ya ga dama sai ya zubo musu kankara ta hana su hita satanni ko watanni, ba inda ake zuwa, kowa na nan cikin gida. Dodin da kai ko ma'aikatar ka duk ta daskare, ina za ka tahiya? In Allah ya ga dama sai ya haka nan. Allah ya ga dama sai ya aiko masu gobara, kamar wadda aka yi bara wacan ko wadda ko bara ne ta daɗe tana ta cin daji wata da watanni, ba yadda za a yi, dole a karɓa da hannu biyu, ana so ko ba a so. Abinda Allah subhanahu wataala yake so shi za yi. Ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Abinda Allah ya so shi zai kasancewa, abinda Allah bai so ba ba zai kasance ba. Ina ka babu wanda sai jayayya da Allah, amma ka yi jayayya ta baki ce nan ƙasa, amma ba kai saka tara abun ba. Wannan ya nuna kenan tun da kaga tun da aka yi duniya yadda kasan tana tafiya haka take, ya nuna kenan wanda yake shirya ta ya tafi da ita yadda yake so shi kadai ne, bai da abokin tarayya. Kuma ya nuna cewa Allahn duniyan nan gaba ɗaya shi kadai ne. Da a ce duniya tana da alloli guda biyu waɗanda suke tafiya da ita su shirya ta, waɗanda suka halicce ta ba guda ba, ko kuma da yawa ma wasu alloli daban-daban, to da tsarinta ya lalace, da duk shika-shikanta duk sun rushe gaba ɗaya. Muna ganewa ko? Domin fada za su zanki da juna, kiyama juna za su. In wannan Allah ya ce ai ruwa, wannan ya ce a ban tashi ba sai nan gaba. In wannan ya ce ai duk, wannan ya ce a haske nake so, fada za a yi ta yi. To baka taba samun haka ba. Kullum sai dai ka samu bambancin wannan yanayin da wannan yanayin, 'yan mintuttuka ne na faduwar rana, 'yan mintuttuka ne na mi na hitowar rana, kawai abin da kake samu kenan. Amma ba za ta ƙi hitawa ba, ba za ka ganta rana yadda ta saba 6 da wani abu, misali 6:20 ko 6:30 ta hito. To in wani lokaci ne sai ka ta koma 6:40 zuwa 7 ko 7 da wani abu. Ba ta taba kaiwa 8 ba ta hito ba, ko ta taba? Haka ma wurin haɗuwarta, rana ba ta taba kaiwa 7:30 ba. Duk kullum 6, 6 da kaɗan har zuwa 7. Kaga yanzu ta koma 7 da minti 5 zuwa minti 10 take faɗuwa ko? To daga nan kuma za ka ta koma baya. Kullum tun da aka yi duniya haka nan ne. Ba a taba cewa ƙarfe 8 na dare war haka a ce rana tana nan bata faɗi ba. Mu dai a ƙasashenmu, sai wasu ƙasashe su ma yadda take hitawa wurinsu da yadda take faɗuwa ba irin namu ba ne. Su ma duk za su gaya maka yadda aka tashi ɗin nan, ƙarin da ake samu dai guda biyu ne, ba ya wuce haka nan. To kaga wannan yana nuna Ubangiji Allah subhanahu wataala shine mai cikakken iko, babu yadda abokin tarayya, babu wani wanda yake kama mashi ko yake jayayya da shi a ciki. Allah ta'ala ya kara mana imani. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce fa subhanallahi rabbil arshi amma yasifun. Allah subhanahu wataala ya ce to tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wataala mai al'arshi kuma wanda yake mai girma. Ma'ana tsarkin Allah subhanahu wataala ya tabbata. Allah shine mai cikakken iko. Allah subhanahu wataala shine wanda yake wato da cikakken mulki, wanda babu wanda yake jayayya da mulkin Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa wani wuri Allah ta'ala ya ce mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah. Allah subhanahu wata'ala dan shi ba ne.
Muna ganewa ko? Uzairu ma ba ɗan shi ba ne. Haka nan ma mala'iku ba ‘ya'yan Allah ba ne. Allah ba ya da ɗa, ba ya da ɗiya, lam yalid. Allah bai taɓa haihuwa ba, kuma ba zai haihu ba. Mattakhadha Allahu min waladi. Sai Allah ya ci gaba da cewa wa ma kana ma'ahu min ilah, kuma babu wani Allah tare da Allah. Shi kada yake Allah subhanahu wataala. Allah ya ce idan la dhaba kullu ilahin bima khalaqa. Da a ce akwai wani Allah tare da Allah ko wasu alloli tare da Allah, to da kowane Allah ya tafi da abin da ya halitta. Wala ala ba'dhum ala ba'd, kuma da wasu allolin sun yi babakere da ɗaukaka akan wasu allolin. Da wani allan wanda ya wani allan ƙarfi shi za mi shi za mallakar duniya. Allah ya ce subhanallahi amma yasifu. Tsarkin Allah ya tabbata daga irin wannan siffofi na kaskanci da suke danganta ma Allah. Haka ma wani wuri Allah ta'ala ya ce qul law kana ma'ahu alihatun kama taqulun idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira. Allah ya ce ka gaya masu da akwai waɗansu alloli tare da Allah wanda ba Allah ba, kamar yadda suke cewa, to da a lokacin nan su waɗannan allolin sun nemi hanya zuwa ga Allah mai al'arshi, ma'ana da sun yi fada da Allah don su ƙwace mi, don su ƙwace abin da yake nashi, sun da su ba suna da nasu, ma'ana a yi fada, su nemi mi, su nemi hanyar da za su ƙwace ma Allah subhanahu wata'ala nashi, kamar yadda sarakunan duniya suke ko? Awa masu mulkin duniya ba haka suke ba, cin iyaka ba cin iyaka ba ne ya kawo turawa kasashenmu, ina ruwansu da mu? In ba cin iyaka da zalunci da babakere ba, me ya kawo su Afirka? Ba su tsayawa kasashensu. Suka zo da suka mallake mana ƙasa, suka bata mana al'adu, suka bata mana addininmu, suka sa mana kishin kan, suka cire mana kishin kanmu. Kaga mutum ya yi rib da ciki da kuɗi da yawa sai ta kai musu su aje mashi saboda hauka. Kuɗin ƙasarka ne, zuwa ƙasarka ce, amma sai ka ɗauka ka kai su aje maka, su adana maka. Radda ka tai nema su kuma su ce ban san wannan magana ba, ina ka same su? Albashinka gaba ɗaya shekarun da ka yi mun lissafa da gaba ɗaya ne ga kuɗin da za ka samu, ina ka samu wannan kuɗin? Haka kuma sai mun ɗiba, kuma ba duka za mu baka ba, za mu ajiye maka saura, za mu ɗan tsakura ma wani. Waye ja kai ka ja, kuma kuɗin ƙasar ku ne. To ina ruwansu da mu? Suka zo suka sa mana ba mu kishin ƙasar mu ko kaɗan, mu kashe ƙasar mu ba abin da ya sha mu kai, mu cuce ta, a haɗa baki da mu, a ci amana, a yi yaudara, ba abin da ya sha mu kai. Mutum guda ɗaya yana iya sababin hallakan mutum 1000, ba abin da ya sha mai kai. Amma yana can yana kishin wasu mutane wanda bai san su ba, su ma ba san shi ba. Dan ya tara su yake mika ma abin, ga 'yan ƙasarka da buƙata. To kaga ai sun iske mu da shugabanninmu da sarakunanmu ko? Suka zo suka nuna masu hin ƙarhi, suka ƙwace masu mulki, suka mai da mulkin ga hannunsu, kuma suka ce ga yadda za a tsarawa. Irin tsarin su can shi za a yi nan wurin. Can wurare ne, nan bakaki ne. Can birane ne masu kyawu, nan kuma dazuzzuka ne, amma suka ce dole a yi irin wannan tsarin duk suka kai mu baya suka hallaka mu. Duk me ya kawo wannan shine baba kere da ribda ciki da zalunci irin na shugabannin turawa. Allah ce subhanahu wataala amma yaquluna uluwan kabira. Allah subhanahu wataala ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, kuma Allah ya ɗaukaka daga abin da suke faɗi, ɗaukaka wadda take babba. To shi yasa manan Allah ta'ala ya ce fa subhanallahi rabbil arshi amma yasifun. Tsarkin Allah ya tabbata, kuma Allah subhanahu wataala ma'abucin al'arshi mai girma ya ɗaukaka daga abin da suke siffanta Allah subhanahu wataala. Al'arshin Allah shine wato halitta Allah wadda tafi girma a cikin halittun Allah, kuma ita ce halittar da tafi faɗi cikin halittun Allah, kuma ita ce rufin halittun Allah. Inda ka ga rumfan nan tarihin mu, to haka al'arshi yamma duniya, shi ke rihe da duniya. Shi yasa Allah yake danganta al'arshi zuwa gare shi don ya nuna ma girman shi.
Ya nuna ma matsayin shi. Allah ya kara mana imani. Sai Allah ta'ala ce la yus'alu amma yaf'alu. Shi Allah ba a tambaye shi game da abin da yake aikatawa, saboda girman Allah, saboda izzan Allah, saboda cikakken ikon Allah. Shi yasa Allah in ya ba a tambaye shi. Ba wanda yake da ikon ya hana Allah ko yi jayayya da Allah, ko da magana ko da aiki, duk ba wanda yake iyawa. Kuma saboda cikar ikon Allah da hikimar Allah subhanahu wataala da aje abubuwa da Allah ya yi wuraren da suka dace da su, da kyautata su da Allah ya yi. Allah subhanahu wataala ya kyautata komi wanda hankali yana ganin darajar wannan abu. To da haka Allah subhanahu wataala babu wanda yake tinkara shi da tambaya ce Allah dan me kai kaza? Me yasa? Saboda Allah cikin halittar shi babu tangarda, babu matsala a ciki. Da abin da Allah ya ga dama shi yake da abin shi. Da haka da abin da Allah ya yi, kaga ku ‘yan gidan ku ga kunan ku 15, Allah ɗaya ya zaɓa, ba ka cewa Allah dan me za ka yin haka? Ba a ce ma Allah haka nan, ba ma Allah rashin kunya ko rashin ladabi. Abin da ya ga dama, ku ba halitta shi ba ne, bayan shi ba ne, yadda ya ga dama za a yi da ku. In ya ga dama kuma sai ya maku rubdugu gaba ɗaya ba mai shi. In ya ga dama kuma ya maku rubdugu kowa na da. In ya ga dama sai ya raba ku biyu, wasu malamai, wasu masu kuɗi, wasu ma'aikata, wasu masu kuɗi, wasu ma'aikata, wasu malamai. Haka Allah ya ga dama, yadda ya ga dama yake, kamar yadda kai ma da abinka ba yadda ka ga dama kake yin shi ba. Wai ma magana, wai kai ka kara ya ce dan mi kai? Ina da mota ta na saida na koma ƙasa ina yawo, kawai sai aka yi ni kara a ce na saida mota ina yawo ƙasa. Ina ruwan mota kuce tauce, na gaji da hawanta na koma ƙasa ina yawo. Ina kuɗin na sai aya na aji, in ta yi tsada in saida kayana ne, na samu riba sai in dawo da wata mota. Kuma kaga sauran kuɗin sai in aje ina sa mai ina cin daɗi na, kayan su kare kuma ita ma in kaɗar da ita. Kuɗi na dai ne ko na wani ne? To kai ma kai ba kai ka ƙara ba, balle Allah subhanahu wataala mai duka, mai kowa, mai komi, wanda duniyar gaba ɗaya ta yi ce. To Allah subhanahu wataala la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'aluna. Su kuma halitta su ne za a tambaya. Ba wanda zai tambaya Allah ya ce Allah dan mi kai ni talaka, Allah dan mi ka jarrabe ni da idanu, dan mi ka jarrabe ni da hannuwa, dan mi ka jarrabe ni da kafafuwa, dan mi ka jarrabe ni da wata jarrabawa. Amma ku sai Allah ya tambaye ku abin da kuka yi. Wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna almursalina. Da ku da annabawan da aka turo muku duk sai Allah ya tambayi kowa. Thumma la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Kowa sai Allah ya tambaye shi ne ni'imar da aka mishi. Wa rabbika la nas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'malun. Kada ka da abin da kai ba daidai ba sai Allah ya ce dan mi kai, da abin da kama daidai sai Allah ya ce dan mi kai shi. Hujja ake nema. Saboda ka aikinka da maganarka da halayenka duk sai an tambaye ka, saboda kai ƙasashe ne, kai gajiyayye ne, saboda buƙatar ka zuwa ga Allah, saboda kasancewa ka kai bawan Allah ne daga cikin bayan Allah, sai Allah ya tambaye ka. Saboda haka kenan Allah subhanahu wataala shi mahalicci ne mai cikakken iko, mai cikakken mulki, wanda yake aikata abin da ya ga dama, kamar yadda Allah ya ce inna Allah yaf'alu ma yasha. Lalle Allah shi ke aikata abin da yake so ya aikata. Inna Allah yaf'alu ma yurid. Lalle Allah yana aikata abin da yake so ya aikata. Fa'alul lima yurid. Allah mai yawan aikata abin da yake so ya aikata ne. Allah kara mana imani. Abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada. Kuskuren da muka yi kuma Allah ya fi mana, Allah ya sa mu gyara.
Da mahaifan sun ka bashi.
Wai mai hukuncin mutumin da yake bibita shawarar da matar shi ta bashi akan shawarar da mahaifan shi suka bashi? To ita da ma shawara ai haƙƙi ne na mutanen da suke gefen ka, ka nemi shawarar kowa. To kuma in an baka shawarwari ya za ka riba ka gani. Saboda ka in shawarar ta ta fi ƙarfin tasu, A wurin alkhairin da za a samu ko sharrin da za a guje masa, sai a ɗauke, me za a ɗauki tata. Idan kuma son zuciya ne kawai saboda rena uwaye ne, to bai kamata ba. In dan ya rena uwayen shi ne, yana ganin kamar tsohi ne, yana ganin kamar ba su waye ba, ba ita kuma wayayya ce, kuma ko da abin da ta gayi ba daidai ba ne, saboda ita masoyiya ce, su kuma uwaye ne. To kaga wannan bai daidai ba. Su ma uwayenka masoyanka ne. Soyayya ba da mace kada yake ba, ana yi da uwaye. To ya danganci a irin shawarar da suka ba da da irin shawarar da ta ba da. In tata ta fi ƙarfi da an ɗauki tata ba laifi ba ne. Idan kuma nasu ya yi ƙarfi ya ki ɗauka ya rena nasu, to kaga ya yi laifi, ya yi rishin biyayya, ya yi rishin ɗa'a, ya yi rishin kyautatawa ga iyaye. Wannan kuma saban Allah ne, ba ya da kyawu. Na'am.
Ya ce ma da ya ce me hukuncin sallar wai sallar Juma'a wanda ga liman kin ya wanda ya huɗu ba, sannan kuma sai wani tashi kuma ya ba da sallah?
Ya halitta mu. Mai hukuncin Juma'a da aka yi limamin da ya huɗu ba daban, wanda ya sallah daban? Ya halitta. Mu ne nan da ba mu da isasshen karatu, komai abun mamaki ne gare mu. Ya halitta.
Ya ce mutane yanzu mutane suke ko ya halatta mutanen da suke mudi a musu sallama?
Ko ya halitta mutanen da suke moda masa sallama? Bai halitta ba. Sai in dan ka yi masa nasiha, to sai ka masa sallama. In kana fatan sallama ka za ta sa in ka yi masa magana saurara, to sai ka gaida su. Don haka nan ne kada yake, amma saboda kyama aikinsu nan mun karanta a cikin Izziya cewa mutanen da suke shashanci da shegantaka da shirme ba a gaida su gaisuwa ta addinin Musulunci. Allah ya samu dace. Ba wadan suna kafirai ba, sai saboda a nuna masu kyama abin da suke ba daidai ba ne, don su gyara. Na'am.
Allah ce menene fassarar mafarkin rashin lafiya?
Mafarkin?
Fassarar mafarkin.
To ni ba na fassara mafarki yayi. Allah ya baka lafiya, ilishin lafiya ce.
Yana tambaya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu.
Wai yana tambaya ko manzo Allah ya san gaibi? Sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah bai san gaibi ba. Gaibin mutlaqan gaba ɗaya bai sani ba. Amma ya san gaibin da sauran halitta ba sani ba. Allah ya sanar da shi abubuwa da yawa na gaibi waɗanda ba yadda za a yi kasan su. Shi Allah ya sanar da shi su. Kaga ya ga mala'ika, gaibi ne, ba yadda za a yi kaga. Ya ga sama ta farko, ya ga sama ta biyu, ya ga ta uku, ya ga wuta, ya ga aljanna, ya ga abubuwa da wannan ba yadda za a yi ka gansu. Gaibi ne ɓoye, ba ka da yadda za ka yi ka gani, sai dai ka san su, ka san sunan su, amma to akwai su da yawa. Allah kara mana son shi.
Amin.
Na'am.
Wannan ya ce me ya ce wai ya halatta mutum ya ga wasu laifuka na mahaifansa wai ya nuna musu in sun yi ba daidai bai nuna musu sun yi ba daidai ba?
Ko ya halitta mutum ya ga mahaifin shi sun aikata wani abu ba daidai ba ya nuna musu? Ya halitta, amma cikin dabara da wayo da azanci. Ba kamar yadda za ka gwada ma abokinka ba, ko yadda za ka gwada matarka ko ɗanka ba. A'a, su manya ne, sai an lallaba musu cikin hikima da azanci, sai ka gaya musu. Allah ya samu dace.
Ya ce malam, macen da ta haifu ba ta yi 40 ba, ya halatta ta je bukukuwa?
Ni zai hana ba? Ko macen da ta haihu ba ta yi 40 ba, ko ya halitta ta je bukukuwa? Ai abin da aka hana ta in jini bai yanke ba, sallah aka hana ta, kuma ba hana ta yawo ba. Ba idda ba take yi, jininta ba na idda ba ne, kuma idda ba ta mutuwa ba. Idda ko ta saki ce ba hana mace ta yawo ba. Idda ta mutuwa ita aka hana mace yawo, ta zanna sai ta kare. To ita da ba idda take ba, ba wannan ba wannan.
Jini ne take na haihuwa. Saboda in tana so sai ta tai, in dai yawon ba zai cuta mata ba, sai ta tai yadda take so ta je cikin tsari na addinin musulunci. Ganin mara lafiya, ta yi murna haihuwa, ta yi murna aure da sauran abubuwa da ya halitta namu.
Allah ce mutum ne ya niyyar azumi, sai kuma da asuba bai samu ya tashi bai sahura sai da safe, yana yin azumin ko koya ne?
Mutum ne ya kwanta da niyyan ya tashi ya sahur, ya yi niyyar azumi za yi, to kuma ya shirya masa sahur, to kuma bai tashi ba sai da sahi. Shikenan. In na farilla ne dole ya ci gaba da azumin shi, in kuma na nafila ne yana da zaɓi, in ya ji ba ya iyawa sai ya aishi, ya ɗauko kayan sahur ɗin shi ya canye da rana. In kuma farilla ne to wannan tunda ya kwanta da niyya, ko ya ci ko bai ci ba dole ya azumi, tunda da ya kwanta da niyya. Na'am.
Ya ce malam, limami ne ya zo sallah, an tara kama har ya yi kabbara, ya yi kabbara, sai tuno ya ce a rolar, sai ya juyo kura ya ce mutane a rolar tana da gyara. Suna nan tsaye, je a rolar ya gyaro, ya zo an ka sake kabbara ba tare da an kare an sake ikama ba. Yake tabba in haka nan daidai ne?
Ba daidai ba ne. Mutum liman da ya tara sallah sai ya tuna arwallar shi bata cika ba, sai ya ce ma mutane arwallar shi ta kare, ya hita. Ba haka ya kamata kai ba. Kawai jawo wani za kai ka sa. Amma shi bai jawo ba, suka tsaya nan tsaye sai da ya kare ki gyaran arwallar ya dawo kuma ya ce Allahu akbar, aka ci gaba da sallah. Abinda musulunci ya koyar cewa in arwallarka ta kare ka sa wani ya ci gaba da yin sallah, shi ne kai da liman ne ka koma ma mu in ka dawo. No, ba magana ka ce kai liman na dawo kuma. A shi kenan. Yanzu sai ka koma mamu, abinda ka samu sai ka cika. In kuma dama bai yi komi ba haka je ka dawo, to sai a ida da kai. Haka ake yi. To amma haka din ma da aka yi ba bai ba ta sallah. Bai ba ta sallah, sai dai an yi wani abu wanda ya saba ma tsarin sallah. Na'am.
Ya ce macen da ta taɓa haifa ba tare da aure ba, wai tana iya yin shahada?
Ku ce shahada.
Ana kiran yake ba.
Shaida ko shahada?
Shahada.
Shahada ta mutuwa?
Eh, ta mutuwa yake ce. Wadanda ta taɓa yin ciki ko wata ba da aure wai. Wanda yana
Macen da ta taɓa yin cikin banza ko a ce cikin shege, wai ko tana iya yin shahada, ma'ana nan gaba tana iya zuwa wurin haihuwa ta mutu ta samu shahada, me zai hana? Abu ne gaiba ne, sanin Allah ne. Ta yi kuma ta tuba, ta yi cikin shege ta tuba, ta tuba ga Allah, ta bar wannan mugun aikin da ta yi, ta koma kamar kowa. Duk wanda ya saba ma Allah ya dawo ya bar wannan saba Allah ya koma kamar kowa, shikenan. At-taibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu. Wanda yake tuba daga zunubi kamar wanda bai taba aikata zunubi ba ne. Kuma Allah ta'ala ya ce wa tuba ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba ya ku mu'mine zuwa ga Allah baki ɗaya. In kun tuba to za ku samu nasara, za ku samu rabon aljanna. Haka da abin da kake in ka tuba kace ka bari, Allah ya yafe maka, Allah zai yafe maka. Allah shi ya ce ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ya ku bayina waɗanda suka yi wuce iyaka, suka saba ma Allah, suka yi saban Allah shekara da shekaru, suka aikata saban Allah da yawa, Allah ya ce ku bar hiddare daga samun rahama Allah. Saboda inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana yin gafara zunubai kaf duka. Zunubai da za ka aikata su tun daga nan su tabo sama, ka ce ma Allah ka tuba, sai ya yafe maka. Ya yafe ma shikenan, kuma ka zama na ƙwarai wurin Allah. Wa ulaika yubaddilu Allah sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahim. Duk wanda ya tuba, wa man taba wa amana wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allah taba.
Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Duk wanda ya tuba, mugun aikin shi Allah zai maida shi mai kyau. Saboda haka in ta tuba ta gyara aikinta, shikenan, me zai hana ta ta samu irin sauran abin da bayan Allah za su samu? Kai ne kake kallon ta har yanzu shegiya ce kuma mai cikin shegi, amma in ta tuba wurin Allah ta ƙwarai ce. Shi Allah yana yafi, amma ka san dan adam ba shi ya kama laifin ma, amma sai ya riƙe mutum da abu. Ko ba haka ba? To saboda haka yayin da mutum ya yi abu tsakanin shi da Allah, to ka bar mun shi da wannan abu, musamman in ya bari. Saboda haka kana kallon ta shegiya, to kai ne shegen, tunda kayi abin da Allah ba ya so. Ta riga ta yi tsakaninta da Allah ne kuma ta tuba, ba ta ƙara yi ba, to don me za ka zanki tuno wannan abin? Tuno irin abubuwa da suka wuce aiki ne na kafirai, kamar yadda Fir'auna ya ma Annabi Musa: alam nurabbika fina walida wa labithta fina min umrika sinin wa fa'alta fa'lataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Musamman mu baka fata mu muke da wannan shigantakai. Ko mutum ya musulunta, sai in yi wani abu sai ya ce kasan da ba musulmi ba ne. Ya riga ya baro kafirci, don me za ka zangi tuna mai kafirci? Ya baro shi, ya rabu da shi. Kai ma ba wani ƙoƙarin ka ba ne da aka haihe ka musulmi, taimakon Allah ne. Uwarka da ubanka duk musulmi ne, kakanka namiji, kakanka mace duk musulmai ne, dangi duka gaba ɗaya. Taimakon Allah ne, ba na ba. Ko kai kace amma haka nan, kai ma samun kanka kai haka, kamar yadda su ma iyaye haka suka samu kansu musulmi. To dan wani bai samu kanshi ba, ya samu iyayen shi guda biyu duka kafirai, daga baya musulunta, to me na aibi gare shi? To haka laifin da ma bai kai kafirci ba sai mu riƙe mutum da shi. Wani zaka ga saboda ya wani laifi ya bari fa, amma dai in ya zo wurin sai ga wani ya tashi ya bar wurin. Ba shi aka Allah aka ma laifin, shi kwata kwata ba a shiga haƙƙin shi ba, amma yana nan riƙe da mutum. Ko gyaruwa mutum ya zai shiga ba su sallah, sai kaga da ya ga shi ne sai ya tahe shi, bare ya sake masallaci. Wani wani zai ba mu sallah. Allah ya kiyaye. A kira sallah.
Kuntata ma wani cikin zamantakewa ta aure.
Wa yana tambaya tsakanin maza da mata, wa ya kuntata ma wani a wurin zamantakewa ta aure? Kowa yana kuntata ma kowa. Ana samun mata masu kuntata ma maza kamar yadda ake samun maza masu kuntata ma mata. Kowa yana cuta ma kowa, kowa yana tauye haƙƙin kowa. Ana samun baragurbi a cikin maza, haka ma cikin mata. Saboda haka dai duk wanda ya samu kanshi cikin ɓangaren da baya da kyawu ya tuba ya gyara. Ba daidai ba ne miji ya cuta ma matar shi, kamar yadda ba daidai mace ta cuta ma mijinta ba. Wannan ƙididdiga ce sai an yi ta. Yauwa, ka kama mama aiki kai ma daga yau ka fara. Ka fara bin gida gida kana tambaya ake zama. Kuma sai mu kama ta wani ɓangare, lissafin sai ya zo mu ga waye cuta ma wani. Na'am. Akwai wani bawan Allah da yake bara addu'a cewa an ɗauki sunayensu a jami'a ta Maraɗi domin a ba su aiki, amma yanzu ba a ba su aiki ba. Ya ce yana baran addu'a na Allah subhanahu wata'ala ya gaugauta fitar da sunayensu domin su samu aiki. Ya ce wallahi suna cikin damuwa, suna cikin ibtila'i, suna cikin bala'in rashin kuɗi da rashin aiki. To Allah ta'ala ya gaugauta musu. Allah ya sa jinkirin ya zama na alkhairi. Na'am.
Wanga ya ce shi na bara addu'a ne, yana fuskanta ciwon ciki mai tsanani.
Wannan ya ce yana bara addu'a saboda yana fama da ciwon ciki mai tsanani. Allah ya raba ka da shi ya baka lafiya.
Wannan shi kuma yana neman ma makwabcin shi addu'a da yake fuskanta wata jaraba, da kuma dai shi wanga duk bukatu ne dai daban-daban dai na.
To dai bara addu'o'i ne daban-daban, Allah subhanahu wataala ya yi mana gaba ɗaya.
Matsaloli kuma bukatu Allah ya biya mana su. Allah ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka ba mu cimaka mai albarka. Allah ka ba mu aiki da kasuwanci masu albarka. Allah ka dawo ma garin nan namu ci gaba ya Allah, na ɓangaren addini, da ɓangaren kasuwanci, da ɓangaren aikin ya Allah. Abubuwan da suka lalace suka mutu babu su, Allah ka maido su ka kawo su garin nan namu ya Allah, da sauran jihohin ƙasar mu gaba ɗaya ya Allah. Allah ka shirya mana matasan mu, samarin su da ƴan matan su ya Allah. Ƴaƴan mu ƙanana da manya Allah ka shirya da su. Allah ka kare su daga sharrin mutane da aljannu, daga sharrin mugayen mutane ya Allah. Allah ka haɗa su da mutane na ƙwarai ya Allah, waɗanda za su samun tarbiyya da horo na ƙwarai a wurin su ya Allah. Allah ka amsa mana addu'o'in mu ya Allah. Mara lafiyan mu Allah ka ba su lafiya. Marigayen mu Allah ka ji kansu da gafara da rahama. Allah ka sa sun huta. Allah ka haɗa mu da su gida aljanna. Allah ka ƙara ma musulmi haɗin kai ya Allah. Allah ka ƙara mana haɗin kai ya Allah. Ka raba mu da rabo kai ya Allah. Ka raba mu da keta da bakin ciki ya Allah. Allah ka raba mu da kyashi tsakanin mu ya Allah. Allah ka sa mu rungumi junan mu, mu tausaya mu junan mu ya Allah. Allah dukkanin matsalolin mu Allah ka san su ya Allah, ka mana maganin su ya Allah. Allah ka kawo mana ƙarshen su ya Allah. Ka raba mu da yunwa Allah, ka raba mu da talauci ya Allah. Kasuwancin mu dan kadan Allah ta'ala ka maida shi babba ya Allah. Babba kuma Allah ka ƙara mashi girma ya Allah. Wanda baya da Allah ka bashi ya Allah. Mai shi kuma Allah ka ƙara mai, ka sa mai albarka ya Allah. Allah ka mana maganin dukkan matsaloli ya Allah. Allah ka baka san mu zaman lafiya da kwanciyar hankali ya Allah. Waɗanda suke ƙoƙarin su bata mana zaman lafiyar mai Allah ka shirya su. Allah ka sa su gane ba daidai suke ba ya Allah. Allah ka sa su dawo cikin al'umma su rayu kamar kowa ya Allah. Idan kuma ba su iya yin haka Allah ta'ala ka kare mana sharrin su da makircin su da kaidin su ya Allah. Da duk wani kulle kulle da suka ya Allah ka sa kai kai ya koma kan mashekiya ya Allah. Allah ka ƙara ma shugabanninmu gaskiya da riƙon amana, ka ƙara musu adalci da son mu ya Allah. Jami'an tsaron mu da inda suke Allah ka kare su, ka tsare su ya Allah daga halalar 'yan ta'adda da 'yan bindiga ya Allah. Duk wani shiri da za a musu domin a kashe su ya Allah, Allah ka tona wannan shirin ya Allah. Allah ka tona asirin wannan shirin ya Allah. Allah ka sa a kakkaɓo wannan shirin da aka yi domin a cuta musu, a cuta mu ya Allah. Allah ka ci gaba da tsare mana rayuwarsu ya Allah, da mu da su gaba da duka Allah ka tsare mu, ka kare mu daga duk wani makirci ya Allah, da duk wani sharri da kaidi ya Allah. Allah ka amsa mana ya Allah. Allah ka tsare mana tattalin arzikin mu ya Allah. Dukiyar ƙasar mu Allah ka kare ta ya Allah daga hararan 'yan ta'adda da 'yan bindiga ya Allah. Allah ka sa kuma ta amfani kowa ya Allah. Wannan waman tsadan mai da ya dawwama ya Allah, ya daɗe ana yin shi ya Allah, ka kawo mana ƙarshen shi ya Allah. Allah ka tausaya mana ya Allah. Allah mun gaji ya Allah. Allah ka tausaya mana ya Allah. Allah ka kawo mana sauƙi ya Allah. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan tsadan man fetur da muke fama da shi ya Allah. Allah ka ji roƙon mu ya Allah. Duk wani abu da ya dame mu ma gaba da ya Allah subhanahu wataala, Allah ka ɗauke mana shi ya Allah. Allah ka musanya mana da abin da ya fi shi alkhairi ya Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.